Yadda zaka samu wato viewers da kuma subscribe cikin sauki. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. So wannan bidiyon yana nuna cewa zaka iya samun subscribe cikin sauki, adadin abin da ake bukata. So kasancewa kowa ya san cewa dokan YouTube ta tsaurara dokanta akan ana bukatan wato ka samu subscribe 1000, sannan kuma ana bukatan ka samu watch time hours 4000. So kasancewar yanzu YouTube tana bukatan ta yi wato new update, ana buƙatar yanzu ka samu wato 500 kawai, subscribe 500. So sannan sai watch time hours 2000. So kaga an raba abin daidai kenan. So insha Allah zuwa wani lokaci za a yi wannan update. Insha Allah kaga cikin sauki zaka tara subscribe a 500. So a baya na kawo wani bidiyo ne yadda zaka yi wato ka tara subscribe cikin sauki a channel naka. So idan baka fara harkar YouTube ba, ya kamata a ce ka fara. Zan aje maka link din wani wato application na downloader na wato TikTok cikin sauki a kasan description, inda idan ka je ka ɗauko wannan application din, zaka dinga shiga a cikin wato TikTok. Duk bidiyon da kake tunanin cewa ba a daura shi a wato YouTube ba, zaka yi downloading nashi, ka cire watermark, kuma ka je ka yi uploading nashi a cikin wato channel naka cikin sauki. So a kankanin lokaci, dan uwa, zaka tara wato a subscribers 500, kuma zaka yi samun watch time hours cikin sauki. So kafin mu ce kai da wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun daura. Nagode. Don haka sai mu fara aikin. So dan uwa, misali na aje maka link din wato shi wannan application a kasan description. So a za ku ga gashi nan kamar yadda kuke gani, zan dinga nuna muku tun daga farko. So after misali ka yi downloading nashi, sai ka shiga wato TikTok misali. So a dan misali wannan bidiyon kana tunanin ba wanda ya amfani da shi a TikTok, so a YouTube za ka ɗauko shi, misali wannan bidiyon. So za ka danna alamar share, gashi nan kamar yadda kake gani. So after ka danna alamar share, ga alamar copy link. So bayan ka yi copy link, dan uwa, za ka zo a inda ka yi downloading na application din, gashi nan TikTok wato downloader. So misali ka shigo shi kai tsaye, zaka ga wato yayi searching, ya baka permission, ka bashi wato permission. So zai yi checking link din abin da ka ɗauko, link din bidiyon da ka ɗauko a TikTok. So bayan ya ka ɗauko wato a link din, ka shigo, ya nuna maka wannan zabi, zaka shiga wato gashi nan inda aka rubuta no watermark video. So kana taba shi, zaka ga bidiyon ka na ya fara download. So dan uwa, gashi nan kaga ya nuna maka complete. So ta haka ne zaka samu har ka je ka tara bidiyoyi da yawa na mutane, kuma ba tare da an kafa ma doka a cikin YouTube ba. So ta haka ne zaka je ka yi wato uploading din bidiyon ka cikin YouTube cikin sauki. So nagode, nagode dan uwa. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Nagode, sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.